Akwai abubuwa da dama da suke kawo mana naƙasu a cikin al'umma. Shaye-shaye da 'ya'ya mata suke yi yana ɗaya daga cikinsu.
Abu Yasir Online Institute.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Shin mun san mun shigo cikin wani mawuyacin hali a yanzu? Wanda hakan ya janyo silar lalacewar tarbiyyar matasa, musamman ma mu 'ya'ya mata. A yau ina so in yi jan hankali game da ɗabi'ar shaye-shaye da mata suka ɗauka, har ma suna nema su zarce maza. Gashi kuma illar da take musu ta fi ta maza, domin kuwa yana iya binki har izuwa ɗakin mijinki. Mu guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin hakan yana taɓa lafiyarmu, tarbiyyarmu da kuma kimarmu a idon duniya. Sannan kuma mu daina biye wa zuciyoyinmu, domin kuwa su ke kai mu ga halaka. Shin mun san mu ne iyayen gobe? Idan muka kasance masu yin shaye-shaye, kin ga kuwa za ki gurɓata tarbiyyar 'ya'yanki, hakan kuma zai kawo mana naƙasu a cikin al'umma. Ya kamata mu tashi tsaye domin mu gudu tare mu tsira tare, sannan kuma kar mu bari duniya ta ruɗe mu, mu manta da tarbiyyar mu tun ta iyaye da kakanni. Wannan saƙon jan hankali ne daga Abu Yasir Institute. Amina Bello Abbas har kullum shine sunan wacce kamar ko da yaushe zan riƙa gabatar muku da wannan shiri mai suna Mata Tushen Al'umma.
Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare.